Na Najeriya. Yanzu akwai fatoyi da zan sa muku wani lokaci bayan wannan karatun, in Allah ya ba mu lokaci ma, kai watakila gobe ma na yi. Ku biyo mu ku sha mamaki. Kun san wasu malamai, malaman da suke ganin su kimmar duniya, su Bin Baz, su Salihul Fauzan. Na rantsi da Allah, in ka ji wata fatawar, na rantsi in kana dariya yadda ka san gana kallon Tom and Jerry, ka rasa daga ina suka je suka ɗebo wannan shirman. To haka malaman su suke. Sai sa shi ba salafi, abinda ka samu jahilin jahilo a ciki zai zo ya tattauna da kai, yayi magana da kai. Jahilcin da ya kwaba maka ɗin nan, iya abin da ya ji, to haka malaminsa shi ma iya abin da zai iya kenan wannan jahilcin, saboda shi wannan kwafowa yayi daga wajen malaminsa. To haka suke, haka suke. Kuma jahilcinsu da kafirta al'umman annabi da sukan masoya manzo Allah baya tashi da sunan tauhidi sai in ka girmama annabi. In kana son basalafi ya zo ya ce maka tauhidi tauhidi lokaci ɗaya, saboda makiyin annabi ne. Girmama annabi, kana girmama annabi, wannan tauhidi, wannan kaza kaza kaza, zaka ji ba dukkan abin da zaka yi wa basalafi. In dai kana so ku zauna lafiya da basalafi, to kar ka girmama annabi. Wannan shine sharaɗin salafiyanci. Zaman ka lafiya tare da basalafi, kar ka girmama annabi. Amma in zaka girmama annabi, zai ce maka tauhidi shirka. Haka suke, haka suke. Wannan ba sharri ba ne, ba kazafi ba ne, abin da yake na hakika ne muke faɗa. Amma yanzu a nan zan danna muku wani malamin su, gashi a Kano. Na tambayi sunansa, aka ce min Bin Uthman, ko da na ce ko Bin Uthaymin ne ko Bin Uthman. Gashi tare da cewa bisa adalci a bai fiye shi wannan malamin kaji tsakani da Allah kaji ya fito yana cin mutunci ko yana zagi ko yana kafirta 'yan ɗariƙa da sauransu ba. Ban fiye, ko da yake in ce ni ban fiye gani ba, ban fiye ganin yana yi ba. Illa iyaka abu ɗaya, a yanzu ya yi magana akan abin da ya shafe mu. Ya yi magana ɗaya daga cikin mawaƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano mai suna Malam Bashir Dan Musa, wanda ya waƙan "Ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoyan kasa da ni". Akan wannan waƙan ya yi magana, wanda ba shi ne na farko ba. Na taɓa ganin Kabiru Gombe shi ma ya yi magana a kai, ya ce "Ya Muhammadu ka kula da ni". Har na ɗan taɓa masa raddi a fejin Sarki Zaki, yake cewa wai wannan waƙan a cikin baiti ɗaya ya zama ɗan wuta so uku, a cikin baiti ɗaya ya zama ɗan wuta so uku. Cewan "Ya Muhammadu" a wajensa shirka ne, ka kula da ni shirka ne, a cikin masoyan kasa da ni shirka ne. To shi wannan da yake ya ɗan fushi wancan Kabiru Gomben karatu, sai ya ware. Kun san haka suke. Za ku ji bayanin da zan muku. Yana so ya soki ainihin madarar cewan mawaƙi da ya ce "Annabi ka kula da ni", wannan kalman yake so ya soka. Dan me za a ce "Annabi ka kula da ni"? Annabi ne zai kula da kai? Wannan haƙƙin Allah ne. Annabi ne zai kula da kai? Annabi zai kun san ai yanda suke yi da sunan tauhidi, sai su ruguje annabi. Maƙiya manzan Allah, maƙiya annabi, da sunan tauhidi sai su ruguje annabi. Ka kula da ni, wannan haƙƙi Allah. To amma kafin nan sai yi wata shimfiɗa, shimfiɗar da zai yi yanda zan sa muku yanzu ku ji, yanda zaka ga ai wannan yana girmama annabi, wannan yana son annabi. Sai yi wata shimfiɗa, an gane? To a shimfiɗar za mu yi masa karatu, nan ne karatu za ku biyo, ba wai wani hayaniya ba. Bayan mun mai karatu a shimfiɗar mun masa, sannan sai mu biyo shi daki na biyu kuma gurin "Annabi ka kula da ni", sai mu sa masa bashi a aljihu, mu ɗauko jelan tarwaɗan mu mai da shi bakinsa. Ba hayaniya ba, ba zagi za ka yi ba, dan ba salafi baka da kunya. Karatu ake yi. In ka isa, in kana da karatu, yi karatu, shine kawai magana. Malam da ko nake ba ma da jahilan cikinsu ba, da su ba ƙananan jahilan ba, da su manya-manyan jahilan, in akwai mai ganin abin da muka faɗa ba ilimi ba ne, ya mayar. Shine maganar. Ka san yanda ba ƙasa nan ake kokwa, amma an barka kawai dai kai zagi. To wannan ba mu ta kai, ba zagi ba, karatu. Karatu zo kai mayar. Yanzu kuma za mu biya wa malamin ka karatu, kuma duk tsiya sai ta biyu, sai ta biyu, kuma sai ka yadda mun iya biya wa malamin ka karatu. Karatun kuma da na rantse da Allah bai san shi ba, in ma ya sani to ya ƙi amfani da shi. Amma kafin nan ina so ku saurare shi ku ji, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Ya Muhammadu ka kula da ni. Annabi ya fi ƙarfin ka kira shi ya Muhammadu. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum. Kar ku mai da kiran sunan kamar kiran sunan annabi.
Allah da kanshi ba ya ce ya Muhammad, yake ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ayyuhal muddathir, ayyuhal muzammil. Babu inda Allah ya ce ya Muhammad gaba ɗaya, babu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Inda ya kiransa ne gaba da gaba. Inda ya ce Muhammadu a wurare guda huɗu, wannan ai ba gaba da gaba, labari yake baka. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Muhammadu manzo ne, ai labari yake baka, ba gaba gaba ne direct, ba kira yake ba. Wuri na biyu, ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، الأحزاب. نما labari yake baka. Wuri na uku, والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم. Labari yake baka. Wuri na huɗu, محمد رسول الله والذين معه أشداء. A cikin suratul Fath wuri huɗu babu inda yake magana gaba da gaba, amma ya ce ya Musa, ya Isa, ya Nuh. Bai taba ce ya Muhammad ba, kawon kana da shi. An girmama sunan, amma kai ka zo ya Muhammadu ka kula da ni, sai ka ce san rashin mutunci ne wallahi. Sannan kulawa da kai aikin Allah ne, kar ka yi shirka don Allah dan uwa.
Yawwa, kun ji?
Kulawa da kai aikin Allah ne. Lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'al al haqqayn haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani, inji Ibnu al-Qayyim cikin Nuniya. Yace Allah na da haƙƙi.
To, alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Yau kun saurare shi ai. Eh, wannan shine daga farko romo ne aka baka, da aka kawo maka romo gashi da nama a ciki da komai an yi yayi, ashe amma an ɗiga guba. An ɗiga guba, sai ka haɗiya kana zaton romo ne. Walam tadri izal mimi fi mawadi iba'u. Eh, baka san mimun ne, kana ɗaukan sabbu ne amma sammu ne. Eh, misali yanda Albusiri ya faɗa, romo ne gashi amma akwai guba a ciki. Kun ga yanda ya farko ya faɗa, ya Muhammadu ka kula da ni, ka zo kana cewa ya Muhammadu, Allahu akbar. Abinda muke faɗa a wajen maulidi yau gashi daga bakin malam. Wannan abin da malam ya faɗa to some extent a karance idan ana nufin girmama manzo Allah gaskiya ne, amma shi kuma ba aka yi nufa ba, kuma karatu ba yanda ya tafi gaba ɗaya ba ne. Sannan ya yi challenging na biyu, Allah bai taɓa cewa ya Muhammadu ba, in akwai gurin ka kawo, ya ce mu kawo, za mu kawo. Allah ne kuma ya faɗa, ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam za mu kawo. Kuma abin da malam bai gane ba na karatun zai ce to an ce girmama annabiya, kuma Allah ya ce ya Muhammad, shi ma yanzu za mu maka karatun fi sabilillahi. Salafiya ku zo ku karɓi ladan gabe, ku zo ku karɓi ladan gabe, karatu kyauta gashi za a yi muku, za a biya wa malamin ku, za a biya muku. A kawo. Daga ƙarshe duk wannan kewaye-kewayen da ya yi, Allah bai taɓa kiran ba gurin yake so ya je ba. Gurin ƙarshe shine ka kula da ni, dan me zaka ce annabi ya kula da kai? Wannan haƙƙin Allah ne, haƙƙin shi ne kawai. Abin da saƙon da yake so ya isar kenan, wallahi saƙon da yake so ya isar kenan. Me yasa za a ce manzon Allah annabi ka kula da ni? Saƙon kenan, wallahi wallahi tallahi saƙon kenan. Kun ga ai sai ya rufe da shi wancan na farko, shi kuma gashi ana ya Muhammadu da sauransu, wanda gaskiya ne inda malam ya nufi na yanayin girmamawa ne za mu ce masa gaskiya ne. Wai Maulan Mushu Ibrahim yana cewa inna khatamal anbiya'i faqa arsal anbiya'i. Eh, inna khatamal anbiya'i, annabi Muhammadu cikamakin annabawa, faqa arsalan, ya shige dukkan annabawa biya'un. A alƙur'ani Allah baya kiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya Muhammadu. Wannan gaskiya ne abin da malam ka faɗa, wannan gaskiya ne abin da ya ka faɗa. Sai dai akwai karatun da baka sani ba. A taƙaice malam zo mu biya maka. Na farko mu koma cikin abin da ka san salafiyar sukan ce ba ku da wani abu sai ka to zo mu shiga ilimin balaga. Shi wannan harfin nida'iya da malam ake kira da shi a ce ya wane, ya wane, ya kaza, ya kaza, yana da ma'anoni. Ba a ko'ina ba ne in ya zo yake nufin an ƙasƙanta mutum, yana caccanzawa bisa ma'anoninsa.
Idan malam ya duba littafin nan na Albalaghatul Arabiyya asasuha wa ulumuha wa fununuha a shafi na 241, zai ga malamai sun ce, malaman balaga suka ce, wa qad yakhruju nida'u anil ma'ana al-asali al-mawdu'u lahu. Nida'i kira, ka ce ya wani, ya wani, kamar yadda aka ce ya Muhammad ko ya Musa ko ya Isa, suka ce yakan fita daga ma'anansa na asali. Ma'ana ana kiranka in ce ya Abdullahi, ya Abal Fathi, ya wane, yakan fita daga ma'anansa na asali. Fa yusta amalu ladal bulagha'i wa ghairihim fi aghradin ukhra ghairan nida'i. A gurin malaman balaga da wasu malaman balaga akan yi amfani da kalman ya saboda wasu manufofi daban, ba manufa na kiran ba kawai, wanda ya ƙunshi wasu manufofi daban. Wa hadhihi al-aghrad, waɗannan manufofi, tufhamu min qara'inil hali aw qara'inil maqali, akan fahimce su daga qara'in na hali ko qara'in na magana. Fa kullu harakatin nafsiyatin zati mashaira tadfa'u al-insana ila ta'abiri anha bi nida'in ma. Duk wani filin da mutum zai ji wanda wannan filin din zai sa shi yayi kira, ya kira, ya ce ya wane, bi dariqatin tilqa'iyya, walau lam yash'ur bi anna hadha an-nida'a yuhaqqiqu lahu marjuwan aw ma'mulan aw yadfa'u anhu makruhan, ta yanda zai sa shi ya kira wani, yanda ko wannan kiran da yake yi yana ganin ba zai iya amsa mai ba, ko ba zai samu abin da yake so a cikin kiran ba, ko ba zai iya tunkuɗe masa wani abu ba. Sai ya ce misali, ka an yusta'malan nida'u, kaman ai amfani da ya'un nida'i a ce ya wani fizzajiri, lokacin da zaka tsawatar. Ya ɗin tana da ma'anoni daban-daban malam, tana da ma'anoni daban-daban. Kamar yanzu za mu zo mu tabbatar maka a hadisi akwai gurin da Allah yake kiran ya Muhammadu ɗin, amma da wata ma'ana daban, ba irin ma'anar da kai ka tafi ba, wanda ba a kiran annabi da ita. Kamar me? Kazzajiri tana zuwa da ma'anan tsawatarwa, wallaumi tana zuwa da ma'anan zargi, wata hassuri tana zuwa da ma'anan kaito, wata asub tana zuwa da ma'anan takaici, wata fajju da jin raɗaɗi tana zuwa da ma'anan annadamu, tana zuwa da ma'anan annuduba wal ighra, tana zuwa da ma'anan al istighasa, ya tana zuwa da ma'anan al ya'su, tana zuwa da ma'anan inqida'ur raja'i, tana zuwa da ma'anan tamanni, tana zuwa da ma'anan at-tazakkur wa bathul ahzani, ya tana zuwa da ma'anan at-tadajjur, tana zuwa da ma'anan al-ikhtisas, tana zuwa da ma'anan at-ta'ajjub. Haka da sauran ma'anoni da yawa waɗanda suka kawo. Idan kana son ka san waɗannan ma'anonin, ka dawo ka same mu, mu za mu biya maka waɗannan ma'anonin. To bari mu ba malam zai ce ina misali. Ai babu wanda yake zuwa dan me Bashir dan Musa zai zo ya ce ya Muhammadu ka kula da ni. To idan ya faɗi ya Muhammadu da niyyan kaskantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan haramun ne. Allah ya hana, Allah ya hana kada'an. Shine zaka ga Allah bai taɓa kiran manzan Allah alƙur'ani da ya Muhammadu ba. Misali, hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3344, hadisin nan na Zulkhuwaisira wanda yake ba da sifan Wahabiyawa. Sai cikin hadisin, fa aqbala rajulun ghairul ainaini, sai ga wani mutum ya zo mai kwarmin ido, mushriful wajnataini, mai laɓalaɓan kumatu, nati'ul jabini, goshinsa ya fito, kafful lihiyati, ya cika gemu, mushammarul idali, ya dangala wando. Fa qala, ya ce, ittaqillaha ya Muhammad, ka ji tsoron Allah ya Muhammad. Aha, ya ɗin nan a nan da ma'anan mai ta zo? Bi ma'anar tahqir, ya zo dan ya walakanta annabi. To wannan haramun ne, ba yin amfani da wannan yaɗin. Ka ji da kyau malam, wannan yaɗin ta zo ga cikin Bukhari. Wannan mutumin na Zulkhuwaisira ya zo ya ce ya Muhammad, har manzo Allah ya ce man yudi illaha idza asaitu, to wa zai bi Allah in ni na saba? Aya amanu nillahu ala alil ardi wala ta'manuni, Allah ya amince ni ne wakilansa cikin ku, yanzu ku ba za ku amince da ni ba. Sannan idan ka tafi cikin Sahih Bukhari din, al-Imam al-Bukhari babi yayi guda cikin Bukhari, ya ce babu innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Babi al-Imam al-Bukhari ya kawo akan wannan ayan na cewa waɗanda suke kiran ka ya Rasulullahi ta bayan gida ba su da hankali. Larabawan ƙauye sukan zo gurin manzo Allah, sai su tsaya a bayan ginin annabi, sai su ce ya Muhammad, ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad ukhruj ilaina. Kaga wannan kiran ya Muhammad din da suke ba ladabi a ciki. Sai Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, wanda suke kiran ka ya Muhammad ka fito, Allah ya ce ba su da hankali.
Ya ɗinnan ma'ananta anan da suka ce ya Muhammad, me ma'ananta? Da wancan na hadisin Zulkhuwaisira, bi ma'anar tahqir, walakantawa, kaskantarwa. Wannan haramun ne, ba a kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Kaji ɗaya. To ana zuwa a kira bi ma'anar ta'zim, girmamawa, a girmama abu, a kambama shi, ka kambama shi, kamar yadda sahabban annabi suna faɗa. Mu tafi hadisin a Thumama ibn Athala, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kama shi, aka ɗaure shi a cikin masallaci. Annabi yana ta mai tallan musulunci, ya kiya musulunta. Daga ƙarshe manzo Allah ya ce cikin hadisin Bukhari na 4372, manzo Allah ya ce atliqu Thumama, ku sake Thumama, ku ƙyale shi. Fan dalaka ila najlin qaribin min almasjidi. Thumama sai ya tafi ya je dan samu wani kududdufi a gefen masallacin Annabi, fagta sala, yayi wanka, summa da khalal masjida, sai ya shigo masallaci. Faqala, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yanzu kan na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kai annabi Muhammadu manzo Allah ne. Sai Thumama ya ce ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, tafaddal. Kaji ya Muhammad a nan ma'anansa ya kira annabi da kaskanci ne ko ya kira shi da girmamawa? Da girmamawa. Bari ka ji me yace a gaba ma. Sai ya ce wallahi ma kana alal ardi wajhun abghada ilayya min wajhika. A doran ƙasa da ba fiskar da bana son gani na kijininta irin fiskanka. Faqad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi ilayya. Amma yanzu fiskanka ya zama na shine fiskan da na fi so gaba ɗaya cikin fusakun doran ƙasa. To da Sumama sahabin nan yace ya Muhammad, litta'zim aw littaqir? Litta'zim. Ya kawo dan ya girmama annabi ne. Dan haka Bashir dan Musa, a lura da siyakin makalinsa, me yake yi? Yaban annabi yake, sai ya ce ya Muhammad. Ashe girmama manzon Allah yi. Ba za ka ɗauko wancan ƙadiyyar da aka ce ba a son a kira annabi da niyan kaskantawa ka ɗora masa shi kuma da yake kiran manzon Allah don girmamawa ba. Bayan wannan, annida'u bi ma'anar istitaf. Ita wannan yaɗin tana zuwa ka kira manzo Allah ka ce ya Muhammad, amma ba ta ba da ma'anan ƙasƙantarwa ko girmamawa, tana zuwa da ma'anan al-istidaf, kana so annabi ya ji tausayinka, kamar yadda Bashir dan Musa ya ce ya Muhammadu ka kula da ni. Ya Muhammadu anan bi ma'anar istidaf tana ba da ma'anan jin tausayi, annabi ka ji tausayina. Tafi cikin Bukhari zaka ga wannan ma'anan cikin hadisu shafa'a, dogon hadisun shafa'a. Fa yaqulu Isa, sai annabi Isa ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu qattu. Ubangiji na yau yayi fushi da bai taɓa yin fushi irin wannan ba kafin yanzu. Walai yaghdaba ba'dahu mithlahu, haka ba zai taɓa yin wani fushi irin wannan ba bayan wannan. Walam yadhkur zamban, annabi Isa bai ambaci laifi ba. Nafsi nafsi nafsi, bai ce nafsi nafsi ba. Annabi Isa sai ya ce izabu ila ghairi, izabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ku tafi wajen wani na, ku tafi gurin manzon Allah. Fayatuna Muhammadan, sai dukkan halittu sai mu zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin kiyama. Abinda fa yaquluna, halittu gaba ɗaya sai su ce ya Muhammad, ya annabi Muhammadu. Wannan kiran ya Muhammad me ma'ananta anan? Al-istitaf, neman jin tausayi. Muna neman manzo Allah ga halin da muka shiga filin tashin kiyama, annabawa sun gaza. Ya Muhammad, manzon Allah muna roƙonka, muna kiranka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi ma'anar istitaf, muna neman annabi ya ji tausayin mu. Anta rasulullahi, ka gani sai muka ce annabi kai ne annabin Allah, wa khatamun nabiyina, kai ne cikamakin annabawa, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ishfa lana ila rabbika, ala tara ma nanu fi, baka ga hali da na kunci da muka shiga ciki ba. Faɗin mu a nan filin tashin kiyama da muka ce ya Muhammad, kaga inda wancan ma'anan na attaqir ne, na walakantawa a filin tashin kiyama, kana neman ya cece ka kuma ka walakanta shi ka ce ya Muhammad, kaga ka shiga uku. Amma meye ma'anan ya Muhammad anan? Ma'anansa al-istitaf, muna neman annabi ya kawo mana doki ya tausaya mana sallallahu alaihi wasallam. To kuma sannan anan, sannan gashi shi malam wannan hadisin za ku ga yana yi wa malam raddi cewa da ya ce ya Muhammadu ka kula da ni, sai ya ce ba mai kula da kai sai Allah. To me yasa ranar kiyama muka ji annabi ya kula da mu ya nema mana ceto? Abin da ya zama shirka a duniya shirka ne a ranar lahira. Duk abin da ya zama shirka a duniya shirka ne a lahira. Karka cewa nan shafa'a ne kaza, gashi ya Muhammad tafaddal. Wannan kenan. Sannan malam ya ƙara ji Ya ɗin nan tana zuwa da ma'ana na at-tasliya, rarrashi, rarrashi, kaman wanda yake sama ya rarrashi na ƙasa, ya wane ka yi haƙuri, ya kaza. A Alƙur'ani gaskiya ne, babu yanda Allah ya ce ya Muhammad, amma a cikin hadisai sun tabbata kuma sahihai Allah ya ce ya Muhammad, amma da ma'anan me? Da ma'anar rarrashi. Allah yana rarrashin Annabi Muhammadu, kaman cikin hadisin shafa'a wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo, manzo Allah ya ce fa an taliqu fa'ati tatal arshi, sai in tafi in zo ƙarƙashin al'arshi, fa aqa'u sajidan, in faɗi in yi sujada li rabbi wa Ubangiji na azza wa jalla, summa yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni sana'i alaihi shay'an, sai Allah ya buɗe min waɗansu irin godiya masu kyau da yanda ake kyakkyawan yabo, Allah ya buɗa min yanda zan yabe shi in gode masa, lam yaftahu ala ahadin qabli, wanda Allah bai taɓa buɗa wa wani halitta kafina ba. Summa yuqalu, sai a ce ya Muhammad, ya Muhammad, irfa'ara a saka daga kanka. Waye ya ce ya Muhammad anan? Allah shi ya ce wa manzo Allah ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, irfa'ara a saka daga kanka. Sai ya ce masa mami saltu'uda, roƙi in baka, washfatu shaffa, ne mu ceto a baka. Fa arfa'u ra'asi, annabi ya ce sai in daga kaina, fa aqulu, sai in ce ya rabbi ummati, ya Allah al'ummata, al'ummata, al'ummata. Fa yuqalu, sai a ƙara cewa Allah sai ya ce ya Muhammad, ya annabi Muhammadu, adkhil min ummati man la hisaba alaihim min albabil aymani min abwabil janna. Ga Allah din tabaraka wa ta'ala yana kiran manzo Allah da ya Muhammad, amma da wata ma'ana, limanar taubih ko taqir ko izdira, la bi ma'anar isti da bi ma'anar tasliya. Allah yana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka shi da haka in an zo an ce ya Muhammad, ba wai cewa yake ya din kwata kwata ba, a'a, ana fassalewa da wata ma'ana, kamar yadda gashi sahabbai sun faɗa, mu ma ranar kiyama za mu faɗa. Ranar kiyama gashi hadisai na Bukhari Allah ya faɗa tabaraka wa ta'ala da kansa. To yaya kenan malam ka ce in akwai gurin a kawo, to mun kawo, mun kawo. Da haka Bashir dan Musa da ya zo ya ce ya Muhammadu ka kula da ni, da wata ma'ana yake yi? Da wata ma'ana, da ma'anan kaskanta manzo Allah ko da ma'anan al-istitaf, annabi ka ji tausayi na? To waye hana wannan? Waye hana wannan? Da haka duk malamai abin da suke kawo na cewa Allah baya kiran annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan ya Muhammad alqur'ani gaskiya ne. Saboda me? A cikin alqur'ani akwai annabawan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya musu, zaka samu suna wani irin hali, sun shiga ko halin tsoro ko halin wani abu, sai Allah ya kira su da yawa da kamar Annabi Musa, ya Musa la takhaf, haka alqur'ani ya faɗa, ya Musa, ya kai Musa, la takhaf, karka ji tsoro. Kaga yana wani hali ne. Kaman akwai gurin da ya ma take zuwa akan wani annabi da ma'anan at-tawbih, ana kaman zargin sa. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Ya Isa ibn Maryama, aha, litawbih, kai ka ce wa mutane su riƙe ka Allah su bar ni. Kaga ana zargin sa, tawbih, ana tawbihin sa, ana taubihinsa. To manzo Allah duka wannan halin da annabawa suka shiga, ko na tsoro ko na taubih, duka manzo Allah bai taba shiga ba. Da haka babu wani dalilin da zai sa Allah ya kira shi da ya Muhammad alqur'ani. Amma a nan litasliyati, dan Allah ya rarrashe shi, sai ya ce ya Muhammad irfara saka, ya annabi Muhammad daga kanka. To haka ake gane karatu, ba a ɗauko kawai sama a mai da shi ƙasa, ƙasa a mai da shi sama, dama a mai da shi hagu, hagu a mai da shi dama, a cuɗanya kuma ka zo da sunan karatu. Wannan abin ba daidai bane, wannan abun ba daidai ba ne. Sannan idan malam ya lura a bayan wannan, yan uwa, a dala minti ɗaya kar wannan abin da tab ɗin da nake amfani da shi ta ɗauke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ai mun afuwa saboda tab ɗin da nake amfani da shi kar ta ɗauke. Akwai abubuwa da yawa kuma da ya kamata na karanta a ciki. Idan malam ya lura a abu na ƙarshe a wannan ɓangaren, har yanzu muna ɓangare na ɗaya, shine malam zai iya cewa to ai wannan mu ba mu da magabata. Ka sai yanzu shi ba salafi zaka iya ce masa annabi ya ci, sahabban manzo Allah sun ci. Ka gaya wa basalafi Sahabbai sun ce, annabi ya ce, malamai sun ce, amma ba zai taɓa yin imani ba sai ya ji mai Ibnu Taymiyya ya ce. In Ibnu Taymiyya ya faɗa shikenan, in Ibnu Taymiyya bai faɗa ba kuma ba ruwansa, shi kawai sai an ce mai Ibnu Taymiyya ya ce. To ga Ibnu Taymiyya, ka zo ka ji akan ya Muhammad din ma Ibnu Taymiyya zai baka ansa kai tsaye. Gashi qala Ibnu Taymiyya, a duba cikin littafinsa Iktida'us Siratal Mustaqim, a cikin littafinsa na Iktida'us Siratal Mustaqim ga abin da yake faɗa. A duba shafi na 319, ya ce wa ƙauluhu, faɗin mai faɗi, in ji Ibnu Taymiyya, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Nabiyallah, ko ya ce ya Nabiyallah. Kaga shi mala ya ce wannan rashin mutunci ne, wannan iskanci ne. To ga Ibnu Taymiyya, kaga a fassaran malam waye rashin mutunci? Ibnu Taymiyya. Waye iskanci? Ibnu Taymiyya. A fassararsa ga Ibnu Taymiyya ya ce wa qauluhu, faɗinsa ya Muhammad, ka ce ya Muhammad, ya Nabiyallah, ya ce haza wa amsaluhu nida'un, ya ce wannan da makamantansa kira ne, yudulabu bi istihdarul munada fil qalbi, wanda ake nema da shi istihdarul munada, halartowan wanda kake kira, fil qalbi, a zuciyanka. Ma'ana in ka zo ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba koyaushe ba ne yake zuwa da niyan kaskanci. Ibnu Taymiyya ya ce yana zuwa da istihdarul munada, ka halatto da wanda kake kiransa, fil qalbi, a zuciyanka. Kana zaune ka tuna annabi, ka tuna karamcin da annabi ya maka, ce ya Muhammad, kana annabi, kana halarto da shi a zuciya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibnu Taymiyya ga abin da ya ce, ya ce fa yukhatib al mashhud bil qalbi kama yaqulu al musalli, ya ce kama yanda mai masalla zai ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace wal insanu yaf'alu mithla hadha kasiran, zaka samu mutum yana aikata irin wannan daban da yawa kai. Yukhatibu man yatasawwaruhu fi nafsihi, yana magana da wanda yake suranta shi a zuciyarsa. Kana suranta annabi, inji Ibnu Taymiyya, ya ce sai ka kira shi ka ce ya Muhammad. Wa in lam yakun fil kharij man yasma'ul khitab, ko da a zahiri baka ganin wanda yake jin kira, in ji Ibnu Taymiyya, yana nan cikin Iktidau Siratal Mustaqim. To kaga malam ka zo ka ce a ce ya Muhammad wannan iskanci ne, baka bambance ban an ce ya Muhammad da wata ma'ana, baka bambance ba da ma'anan at-taqir wal izdira. Wannan zai mutum ma sai ya fita kafirci, kuma Allah bai taba yi ba a cikin Alkur'ani. Amma da waɗannan ma'anonin da muka jero da irin ma'anan da Ibnu Taymiyya shi ma yanzu ya faɗa cikin Iktidau Siratal Mustaqim, kaga wannan ba komai ba ne, ba komai ba ne. To bayan wannan a gurguje yan uwa, malam sai ya ce ai ka zo ka ce ya Muhammadu ka kula da ni, wannan har ya jawo baitin Ibn al-Qayyim, Allah yana da haƙƙi, bawa yana da haƙƙi, wa huma haqqani, haƙoƙi ne guda biyu. Don haka ya kamata a gane, bai kamata a ce ya annaba ka kula da ni ba. Irin dai iskancin Dr. Jaki, baya son taimakon annabi, in ji shi da faɗa, kuma ba za ka samu ba wallahi. Duk wanda baya so ba zai samu ba. Kuma wallahi duk wanda bai samu taimakon annabi ba, an ce ka nuna dan wuta ka nuna shi, kar ka ji shakka kawai mubasharatan. An ce maka ina dan wuta, ka ce wanda ya ce baya son taimakon annabi, dan duk wanda annabi bai taimake shi ba dan wuta ne. To mu kuma muna da hadisai wanda ba manzo annabi ya koya mana mu nemi kulawa, mu nemi taimakon wasu bayi ma ba manzo Allah ba, kuma bayin nan ba ma ganin su. Ballantana ka ce a in mutum yana kusa da ni ai zan iya cewa mi taimake ni, ka miƙo min kaza ko taimake ni, a ba ma ka ganin su. Annabi ya ce kuma ka nemi taimakon. Ya ce manzo Allah yanke dogon isnadi. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza adalla ahadukum shay'an, idan kuka ga mutum ɗayan ku ya batar da wani abu, au arada ahadukum aunan, ko ɗayan ku yana son taimako, wa huwa bi ardin laysa biha anisin, yana wani yankin gari ko yankin wata ƙasa wanda bai da wato mai ɗeba ke mai ko mataimaki kusa, madoki kusa, maceci nesa. Manzo Allah ya ce in ka ga ba kowa a gurin kuma kana buƙatan taimako, gashi ba kowa, falyaqul, manzo Allah ya ce ya ɗaga kai ya ce ya ibadallahi aghisuni, ya ku bayin Allah ku kawo min ɗauki ku taimake ni. Daga kalman al-ighasa, aghisuni, ku kawo min ɗauki ku taimake ni. Ya ibadallahi aghisuni, ya bayin Allah ku taimake ni. Fa inna lillahi ibadan la narahum. Annabi ya ce Allah yana da wasu bayi da ba ma ganin su. Abin da zai ba ku mamaki, al-Imamu Dabarani da ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin maganan sai ya ce Wa qad jurriba zalika, ya ce an gwada wannan abin, an ga yana yi. In ka shiga cikin halin bala'i ka ce ya ibadallahi, ya ku bayin Allah a gisu ni, tafaddal. Annabi yana koya min in ce ya ku bayan Allah ku taimake kai, kuma ka zo kana nuna min ai kar ka zo ka ce ya Muhammadu ka kula da ni, ba mai kula da kai. To ga annabi yana cewa ga wasu bayan Allah ka kira su kula da kai su taimake ka, yayi kenan. Malam za mu ɗauka ko annabi bin Usman ko annabi, kai ba wai biye ka zaɓi ɗaya. Kuma al-Imam Dabarani ya ce an gwada, Al-Mujamul Kabir Dabarani a duba. Ɗaba'ar ma ɗaba'ar da ta buga wannan littafin ma sunan ɗaba'an Maktabatu Ibn Taymiyya, Maktabatu Ibn Taymiyya gata. Kuma wannan hadisin wasu sahabi inganta yana da shawahid masu ƙarfi, yana da shawahid daga hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas wanda al-Imam al-Bazzar ya rawaito cikin musnadinsa, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man zalla ya ce inna lillahi mala'ikatan fil ardi suwal hafaza. Allah yana da wasu mala'iku a doron ƙasa badda mala'iku hafaza ɗin nan, yaktubuna ma saqata min waraqi shajari, su suke rubuta duk abin da ya faɗi na ganye daga jikin bishiya. Fa iza asaba ahadakum urjatun, idan ɗayan ku ya fada cikin wani masifa bi ardi falatin a wani daji, falyunadi, yayi kira ya ce a'inuni ibadallah, ku taimake ni ya ku bayin Allah. Tafaddal. Haka al-Imam al-Bayhaqi cikin Shu'abul Imani ya rawaito da lafazinsa inna lillahi azza wa jalla mala'ikatan fil ardi suwal hafaza yaktubuna ma yasqutu min waraqi shajara. Allah yana da wasu mala'iku banda hafaza wanda suke rubuta duk ganyen da ya faɗi daga jikin bishiya. Fa iza asaba ahadakum urjatun, idan ɗayan ku ya shiga cikin wani musiba fil ardi a doron ƙasa, la yaqdiru fiya alal a'wani, wanda bai samu mataimaka ba, falyasih, ya kwala kira ya ɗaga murya ya ce ibadallahi aghisuni, ya ku bayin Allah ku taimake ni. Au ko kuma ya ce a'inuni rahimakumullah, ya ku bayin Allah ku taimake ni, fa innahu sayu'anu, manzo Allah ya ce za a taimake shi. To shi ya zo Bashir dan Musa ya yi waƙa ya ce ya annabi Muhammad ka kula da ni, ka ce shirka, ga kuma annabi yana koya mana in mun shiga cikin bala'i gurin da babu kowa mu kwala kira mu ce bayin Allah ku taimake mu. Waye yanzu ahli sunna? Kai ne ahli sunna ko Bashir dan Musa? Waye ahli sunna? Ta nan ake ganewa. Sai sa waɗannan mutanen wallahi yan damfara ne, yan damfara ne, ba sunna ba ne a gaban su. Ƙarya suke, damfaran ku suke da sunan addini. Ku gane, ku gane. Yanzu gumo ne na Abul Fadl kana zagin malaman sunna. Na zage shi ni na ce uwarsa ko ubansa? A yaushe na zage shi? Magana ce ake ta jahilci, ya kwaba yayi jahilci, shine magana kawai da ake yi. Wannan shine. A wani lafazi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama wannan ya ce inna lillahi mala'ikatan fil ardi yusammuna al-hafaza yaktubuna ma yaqau fil ardi min waraqi ash-shajar fa idza asaba ahadakum ahadan minkum urjatun aw ihtaja ila aunin bi falatin min al-ardi, idan ɗayan ku ya shiga wata musiba ko yana buƙatan taimako a cikin daji, falyaqul, ya ce a inuna ibadallahi, ku bayan Allah ku taimake ni, rahimakumullah, fa innahu yu'anu insha Allah. Manzo Allah ya ce insha Allah za a taimake shi, kamar yadda Ibnu Abi Shayba ya kawo cikin musannaf nashi. Sannan yana da shahidi daga riwayan Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud wanda al-Imam Tabarani ya ƙara kawowa, Abu Ya'la cikin Musnad dinsa, Ibnu Sunni cikin Amalul Yawmi wal Laila, Abu Ya'la da Ibnu Hajar al-Asqalani fil Madalib al-Aliya, al-Imam an-Nawawi fil Azkar, duka sun kawo hadisin nan na Abdullahi bin Mas'ud. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan falatat dabbatu ahadikum, idan dabbar ɗayan ku ta kubuce bi ardi falatin, ta shiga jeji, falyunadi, ya kwalla kira, ya ibadallah, ya ku bayin Allah, ahbisu alayya, ku tsare min ita, ya ibadallah ahbisu alayya, fa inna lillahi fil ardi hadiran sayahbisu alayya. Allah yana da wasu hadir, waɗansu bayi da suke nan kai baka ganin su, za su kama maka wannan dabba. To wannan yana nan gashi nan a cikin hadisai kaca-kaca. To yanzu malam mun gama. Na farko dai malam bai fahimci ma'anan ya ba, ya da ake gaya manzo Allah na'am. Wala Mushubran yana cewa inna khatimal anbiya'i faqa arsal anbiya'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin alqur'ani annabawa zaka ji Allah yana cewa ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, ya kaza, amma annabi a cikin alqur'ani babu ya Muhammadu. Amma cikin sunna fa Allah ya yi, sahabbai sun yi, kuma ya danganta da wani irin isti'imali kai da yaɗin. Idan ka zo ka kira annabi da sunan Rashin girmamawa, wannan mutum zai fita a musulunci kai tsaye. Amma kamar yadda Ibnu Taymiyya ya faɗa, istihdarul munada fil qalbi ko litasliyati ko al istidaf, wannan kai wa manzon Allah wannan ja'iz, ya halatta. Ba haka kawai ake ɗaukan karatu kawai a mammar gwada shi ba, karatun ba haka yake ba. Allah shiga fatta mala. To bayan mun ji wannan, sai nukuda ta ƙarshe wanda nake son in rufe karatuna da shi shine